Mai martaba ƙasan annabi dai yake.
Ba mutumin da yawunsa bai taba taba ƙasa ba in ba annabi ba. Yawu da yake tofarwa bai taba taba ƙasa ba. Har kiyama an cafke an sha, an cafke an shafa a jiki, wuta ta ki ƙona mutum. Wanda ya shafa a jikinsa, wuta ya shiga, wutar bata ƙona shi ba. Ka taɓa kallon mai girma da yau dan girmansa in ya kafi kaki ake wawa za a cafke? Wala baka taɓa kallo ba. Sai dai cewa ya ce duk wanda ya cafke zai bashi miliyan 2, to wannan kaza ya sufa. Ba dan shi ba, dan kuɗinsa. Amma mai gida ya wuce bai taɓa taɓa ƙasa ba. Kuma abin al'ajabi, su sahabbai suna wawa, mala'ikun kuma suna shimfiɗa fuka-fukansa a ƙasa, suna Allah Allah sahabban kansu tafke su su samu. Eh, ba ka taɓa kallon wani mutum mai girma irin wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Ana ba mu labarin Obasanjo wata rana lokacin mulkinsa ya shigo, ya taɓa zuwa ta nan ta Bauchi, ya shigo ta nan zai tafi Maiduguri, sai ya samu irin an shuka attarugu, kasan su Yarabawa. Ya samu attarugu nan ya haɗa ja ya burge shi. Ya samu attarugu nan ya zauna ya riga kaftara yana ci. Ya gama ci, sai da ya gama ci ana cikin tafiya ya ce to da shugaban ƙasa zai tashi. Dole aka tsaya. Ga kuɗin amma ba za a gina mara banɗaki ba. Haka dole sai ya tafi. Fadawa a lokacin suna kau da kai, amma saboda kuɗinsa kun ya juyo sai a yi dariya. Eh, haka suka jira shi je ya tsuguna ya abansa, ya dawo suna kyamarsa kuma ya shiga cikinsu saboda kuɗinsa aka tabo. Yana ji yana gani. Amma kun ga namu mai gida sallallahu alaihi wasallama ya taho ba ko kwabo, suna tafiya da sai dai Abubakar lokacin da za a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Mai gidan sai ke ce sai dai Abubakar zan tsuguna. Sai dai Abubakar ya ja da mai gida sallallahu alaihi wasallama zai wuce, akwai wata bishiya ganyen ta ya dan sauko ƙasa kaɗan, daidai da in ya miƙa hannu zai taɓa. Mai gida sai taɓa ganyen, yana taɓa ganyen bishiyar sai ta biyo shi. Ya ce da Abubakar ya ce ina ganin sa idan ya je gurin wata bishiyar ita ma sai ta bi su, in ya je gurin wata bishiyar ita ma sai ta bi su. Sai da bishiyoyin nan suka taru suka katange. Ya ce ba wanda yake hangowa mai gida sallallahu alaihi wasallam. Ya ka taɓa kallon mai irin wannan isa? Shi da kuɗin nasa amma ba halin a gina banɗaki. In an ce sai gina banɗaki kuma a wanda zai girma kuma ya faɗi. Daman fashi da shi haramar aka yi na ɗan lokaci mai girma dindindin ka aiko san shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ko da daddare ko da safe ko bayan shekara 100 ko bayan shekara 1000, ba tenuwa tenuwa ba ne, gaba ɗaya tenuwarsa na duniya da lahira. Na.
Tawaliya fi sayyidil mahamiya.
Ya naɗe min tafiya a cikin daji.
Mujzilan linawil adaya.
Yana mai gwaba kyautayi katannina.
Wal kuhulu qad gubi.
Yadda dukkanin albuhulu manya-manyan bayan Allah suke burin ina masu ma annabi musu haka.
Faharsi.
Ni ban gaya muku lambuna da gona ta.
wa bustani Madihu.
Yaban manzan Allah ne shi yana gaya maka da gonarsa da lambunsa yaban annabi ne. Kar fa ka zauna ka yi ta wani bawan Allah da muka je wai wanda mai wuta da yake cewa ni azumi na san annabi ne. Tun da ya dawo ya ce bai ƙara yin azumi ba, amma magana ce a ba mai wuta da ta azumin masa annabi ne. In ce nasa ne ba naka ba. Yawwa. A ranar gaskiya ne. To dan ya ce gonarsa da lambunsa yaban manzan Allah ne, to kai in ka samu faraga ka yi noma. Yawwa, kuma ka yi yaban manzan Allah. Tunda mukamin ka bai kai ba sai yunwa ta nakasa ka. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma shehun ai yana noma. Amma gaya maka yake yi abin da yake nomawa dan annabi yake nomawa kuma dan annabi yake karewa. Kuma in ba da annabi ba zai yi ba.
Mahaddatu sirrul haqqi.
Nan ne masaukar sirrin Ubangiji.
Mahabbatul lil wahyi.
Nan ne masaukar wahayi zuciyar manzan Allah.
Wa zaka allazi ma zakartu jamalahu.
Shi ne wanda duk sanda na ambaci ƙaye da kyawu irin nasa.
Saral wajdu fi hatta ahim wa agbi.
Sarar wata sai wata soyayya ta gudana fi a cikin jinin jikina. Hatta a himu har sai na ɗimauta. Wa aqbi har sai na gagara tsayuwa kan ƙafafuna.
Wa zaka allazi ma
In baka san waye annabi ba, shine wanda duk sanda na shagalta da yabansa, Sai ya mun kwaranye kwaranye.
yafid li faidan. Haisu ma kullu yaqbidu.
Yanda dukkanin halitta kowa yake bure ina ma annabi zai ma wannan kwaranye.
Wa zaka allazi laula
In baka san wane ne annabi ba, shine wanda in ba dan shi ba, Wallahi da ɗigon ruwa Allah bai saukar da shi ba.
lan tudfa kadaratu. Wa hu kasimu.
Shine mai rarrabawa.
Al-mamun.
Wanda yake amintacce.
Yuqdi.
Shi yake bayarwa.
Wa yuqsidu.
Shi yake yin adalci.
Alayhi salatu llahi
Shi ya da aminci Allah su tabbata gare shi. Allah ya saka wa Malam Rabiu.
Amin.
Usman Baba.
Amin.
Wata rana ina jin waƙa sai yadda ya tsuma ni a cikin wata waƙar sa, kaga na manta amshin ma, da yake cewa in ya bayar a samu Habibu. Babban masani cikin masana Allah ko? Babban masana da kai sani ya sanu. Ya ce shi ne mai bayarwa, in ya bayar a samu Habibu. Da ya zo gurin hanawa sai ce in an hana, ba in ya hana ba. Ya ce in an hana a hannu. Wai dan ya ƙara fito ma fili ka gane, sai ke ce maka amma fa shi ba hanawa a tare da shi. Allah ya saka masa, Allah haskaka raudarsa saboda arziki annabi. Kun yadda suka san manzo Allah. Da wani mai yaban ne sai ka jace maka kawai in ya hana a hannu, shi ba nan baya hanawa. Eh, baya hanawa, baka taba kallo an je gida annabi an hana ba. Ni shaida ne. Ni shaida ne kuma na gani. Sallallahu alaihi wasallama. Duk shekara sai na faɗa, ba alfahari ba ne. Maimaita karama ce ta manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallama. Suka yaudare mu, suka ce a ce jirgin ne ba shi da kyau, wai ba zai iya ɗiban da kayayyaki ba. Sai suka ce mu je za a turo kayan daga baya. Muka je mu muka yi ta jira. Dan ma Allah da ya tashi zarba garin mu tsamiya, za ka sauke mu a Madina, ba sauka a Jidda ba. To haka jira zai yi daɗi kenan. Muka yi ta jira har asuba ta yi, babu kaya. Sai aka ce mana ai kayan mu bai zo ba. Ni kuma lokacin ba ni da komai sai iya rigar jikina sai hula. To a lokacin kuma kayan cikin duk sabi ne, kala biyar na ɗinka sabi na zuwa Madina, na ari jaka na sa kayan a ciki. To shine da muka je Madina, guri ya ƙure min, ba kaya, haka dai aka yi ta jagwalawa. Ƙasan ka je gaba annabi sai dai kawai ka ga yayi abunsa. To shine a raudar mai gida ni kadai nake cewa ya Rasulullah, wata baiwar Allah na hango wata majazubiya a inda Allah ya saka mata da alkhairi. Ta je setin rauda, daidai raudar mai gida ta, domin idan ka tsaya kana kallon rauda kuran ka za su wai ba za ka zo ka kalli rauda ba, sai dai sai ka kalli alƙibla, ma ka ba mai gida baya. To in ka tsaya ka ba, idan mai gida yana nan kana kallon haka, to su za a zauna lafiya. Amma in ka kallo shi sai su ce ma sai ka tafi. Ita kuma sai ta tafi can ƙarshen masallaci dungu, daga ita sai katanga. Ta zauna da rana da safe da daddare, wallahi ba ta barin gurin nan. Kawai ta sai ta rodar mai gida, kawai sha'anin da take sha. Baiwar Allah. To shi da je muka gaisa, ni ma na zauna a gefen ta na koka mai gida, nake cewa Rasulullah, kaga wannan jakar ba tawa bace a ranar, kuma gashi an taho an bar ya Rasulullah, ina so a same ta. Na koka. Abin al'ajabi, ga gausi shi ya karɓo ta wallahi. Kuma wasu a dokar su shine duk wanda ya tafi ya bar jakarsa, idan ba su bashi wata lamba ba, lamba akwai lamba da za a manna a jakar a baka, in baka nuna ba za a baka ba. A taƙaice dai a mutanen jirgin nan ni kaɗai aka ba kayana, ni kaɗai aka ba, dan kasancewa yana ji kuma yana gani, sallallahu alaihi wasallama. Yau ji kama daga gandun Wambai ballanta na Madina. Eh, sosai ma yana jin ka. Ya ji ka daga Kano ballanta na a Madina, sallallahu alaihi wasallama. Habba na.
Alayhi salatu llahi
Salatin Allah gaba ɗaya ya tabbata ga annabi.
Tusakkirni dahari.
A yalo a sakan mun zamani na.
Wa qalbi tunashi.
Ya zamanto an yalwata zuciyata da farin cikin san manzon Allah.
Alayhi salatu llahi
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata gare shi.
Yabidul ida durra.
Dukkanin masu ƙiyayya da ni a biyar da su daga ayyukansu, a tsirar da su.
Alayhi salatu llahi summa
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Yadinu li amri kullu shay'in wa ashmadu.
Dukkanin wani shugaba ko kuma wani dattijo ya zamanto yana addini ne a bisa tafarkin da muka shimfiɗa na ɗariƙar Tijjaniya.
Alayhi salatu llahi summa salamu.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Biha asbiqul aqdama.
Da yawan salatin da nake wa annabi ne nake rigaye na wuce dukkanin kudubai. Kun san ko kudubai? To.
Don ana magana kan kudubi ba magana ake ta wasa ba. Wanda ya sani ya sani, amma da bai sani ba bai sani ba. Sai ɗauka an ce kudubi kamar wani abu ne kawai na ɗan abu nan. To kudubaniyar kanta matakai matakai take da shi. Amma abun al'ajabi, wallahi duk matake mataken nata wani sai kaga ya karya su, ya wargaza su gaba ɗaya. Ya karya su. Ba ka'ida ai mutum ba zai zama kudubi ba sai ya cika shekara 40. A ka'ida, a sharaɗin kudubaniya. Amma wallahi bai wuta da tun bai kai shekara 20 ba ya wuce mukamin kudubaniya.
Zai ba.
Ana samu akwai dausayi da waliyai suke, wato suke shawaki, shi ma in mutum bai kai shekara 40 ba baya shiga cikin sa. Malam Hussein da kuma Lasan ba mun karanta ba ranar ko wanda na mutane biyar ɗin nan da suke gaya masa cewa din bai zai iya tafiya da su ba. Su duk inda suka je normal sai a fito musu da wani dausayi kawai su ci abinci su sha ruwa, kuma can can din ake fito musu da shi. To shine da ya ciro tufa guda biyu yana dawowa gida sai ya gamu da ɗanwarsa, sai take ce masa, "Ina guzuri na?" Sai ya ce, "Wani guzuri kuma?" Ta ce, "Tufa da ka ciro." Ya ce, "Waye ya gaya miki?" Ta ce, "Ai ni tun ban fi shekara 12 ba nake shiga wannan gurin." Ya ce, "Sun face mun sai an kai shekara 40." Ta ce, "A wanda ba su samu Allah da annabi ba kenan. Kai in ka samu annabi ba abin da Allah ba zai ma ba. Ka samu komai."
Babu mai yi mun yau sai annabi, ba wata tabbata.